الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wato wannan lokaci. Yau kwanan watanmu zai zamanto 20 da nawa jiya muka ce a wajen karatu ne? 28 ga watan wato Rabi'ul Awwal, hijira tana 1445, wadda ya daidai da wato yau 13 ga watan 10, miladiya 2023. So hattara ‘yan uwa ahlus sunna da dillalan sharri ‘yan bida'a shine hudubar mu. A su ‘yan bida'a dillalan sharri ne. Duk yadda ka samu ɗan bida'a, inda ya cika kasurgumin ɗan bida'a, na rantse maka da Allah dillali ne na sharri, kuma ba zai taɓa barin gaskiya ta yaɗu ba face ya yi ƙoƙari ya shirga sharri, ya shirga munafunci. Wannan ɗabi'a na ahal, wato na 'yan bida'a, gado ne suka samu tun daga farko na duniya har zuwa yanzu. Masu cutar da annabawa da munafunci da haɗa wuri su ne dillalan sharri, 'yan bida'a masu ɓata addini. Idan ka biyo har zuwa zamanin Sheikhul Islam bin Taimiyya, waɗanda aka haɗa baki da su aka ɗaure shi a kurkuku, ya fito aka mai da shi, ya fito aka mai da shi, dillalan sharri ne, ‘yan bida'a ne. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah da su ake haɗawa. Duk yadda ka je ka duba ka ga an gagara zaman lafiya, fitina, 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 ka gagara ta ina ake kullawa, wallahi tallahi idan ka je ka duba za ka samu dillalan sharrin nan, ‘yan bida'an nan da su ake haɗawa. Sheikhul Islam bin Taimiyya ya shiga kurkuku har sau bakwai, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, har sai da ya kasance ya mutu a cikin kurkuku. Na rantse maka da Allah da 'yan bida'a aka dinga haɗa makirci har sai da aka dinga cutar da shi, a kai shi kurkuku ya fito, a kai shi kurkuku ya fito. Wallahi ba su bar shi ba har sai da suka yi sanadiyar mutuwansa a cikin kurkuku, kuma suka ji daɗin rayuwarsu, hankalinsu kuma a kwance. Duk lokacin da ka ji wani mai mulki yana son ya yi wani tsiya, to baya taɓa gayyatan ahlus sunna, cikakken ahlus sunna makwaikwayin manzon Allah ba zai nema a wajensa ba, saboda ya san tsiya zai kulla. In ya tashi, wanda yake neman agajinsa da tunaninsa ta wajen makirci, sai ya samu dillalan sharri, su ne ‘yan bida'a, da su ake haɗa duk wani tsiya. Idan ka ji ahlus sunna da ahlus sunna suna raddi wa junansu, suna kai martani wa junansu, munafukai ne suka shiga. Ko da akwai munafukai a cikin ahlus sunna, lalle ana iya samu. Ahlus sunna ana iya samun munafukai, zaka same su a gindin kowane malami, ba abin da suke so illa su cinna fitina. Ƙarƙashin kowane malami akwai munafukai. Annabawa ma Allah ya faɗa suna tare da munafukai a gindinsu, suna kewaye da su, suna cinna fitina, sun hana zaman lafiya. Su yi ƙoƙari su raba Abubakar da manzan Allah, su yi ƙoƙari su raba Umar da manzan Allah, su yi ƙoƙari su raba Uthman da manzan Allah, su yi ƙoƙari su raba Aliyu da manzan Allah, su yi ƙoƙari su raba Abi Huraira da manzan Allah, su cinna fitina, su cinna daru, daru ta tashi, su sa ma manzan Allah ya kyamace su. Wannan aiki ne na wato munafukai. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce wa mimman haulakum, daga waɗanda suke kewaye da ku, munafiquna, akwai munafukai suna nan a kewaye da ku.
Wa min ahlil Madinati, sai Allah ya ce daga 'yan Madina ma, garin da kake kusa da kai, maradu ala nifaqi, akwai munafukan wanda sun goge akan munafunci. Cikin taɗi, cikin hira, munafiki zai saci abin da ya sata sai watsa, ya kama hankalin wannan, ya kama hankalin wannan, ya cinna fitina. Allah ya tsare mu da sharrin munafiki. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Dan Allah, idan manzon Allah, Allah ya ce masa kai baka san su ba, mu ne muka san su, dan Allah mu mun isa mu san munafikai? Munafiki fa yakan zo masoyi, munafiki yakan zama amini, kuma ba abin da ya kawo shi illa munafunci. Munafiki bai kan zama amini, kuma aka ce waƙa wani amininka ne, ai ya san ka, ya kuma karance ka. Idan yana son ya yi maka illa, ya san inda zai maka. In yana son ya shigar da wata magana cikin kunnenka ta zo kan makwarkwaɗan zuciyarka ta yi aiki, ya san yadda zai yi. In ba Allah ya kiyaye ka ba, anya ka isa ka fita a cikin tarkon munafiki? Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa min ahlil Madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kai baka san su ba, mu muka san su. Allah ya raba mu da sharrin munafiki. Duk abin da kaga ake ta yi ɗin nan, wallahi sharrin munafunci ne. Manyan waɗanda suka cinna wannan fitina na munafuncin yanzu sun fara fidda kansu, sun fara fidda kansu. Duk rikicin da kaji ana yi tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna, wallahi munafukai ne. Malaman sunna da malaman sunna munafukai ne. Mu kanmu rikicin da muka dinga yi a tsakaninmu, dillalan sharri ne yan bid'a, kuma sun fara nuna kansu. Dillalan sharri ne wallahi, yan bid'a sun fara bayyana kansu. Ina fata mun fahimta. Dillalan sharri su ne, sun fara bayyana kansu. Na fara da mu ta cikin gida ne, cewa duk wani malami cikin manyan malamanmu, wallahi a hirɗinsu su yi a hankali, su yi a hankali da abokan hira, da su haɗa su da masoyansu, da su haɗa su da masoyansu faɗa. Tun da aka nemi haɗa manzan Allah da abokansa, sahabbansa, almajiransa, duk duniya ba wanda zai fita wannan tarkon sai wanda Allah ya tsiratar da shi. Kai, me dalilin da yasa Allah ya turo mana manzan Allah kuma aka bashi Alƙur'ani? A cikin Alƙur'anin idan ka ɗauko ta tun daga sama, da ka ji maganganu ake akan munafukai da illan da suke yi da kuma ababen da suke ƙoƙarin yin illa wa annabawa, wa annabawa. Wallahi kai baka san gaibi ba, annabi bai san gaibi ba. Allah ya ce kai annabi baka san su ba, mu ne muka san su. To yanzu tunda annabi bai san su ba, Allah ne ya san su. Kai manzo Allah kaga kana bi a hankali ne, sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma yanzu menene ma'auninmu? Nassi Qur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya yayi da munafukai? To sai mu yi. Yaya yayi mu'amala da mutane har ya gano wani munafiki ne? Wannan hanyar shine ma'aunin da damu gane suwa da mu yi mu'amala da su. Jama'a, muna fahimta? Shi kuma munafiki fa idan zai yi illa, gwada maka yake aiki yake kuma ƙaunanka yake yi. Kuma duk lokacin da ka taɓa shi, abin da zai gwada maka aiki yake yi, shi gyara yake yi, kuma aikin Allah yake yi, kuma zai gwada maka cewa lallai fa shi masoyin Allah ne kuma masoyinka ne. Zai fito maka ta wannan hanya. Daga nan ƙurarraje ne a zuciyarsa, aikin banza yake yi a wajen. Kuma Allah ya faɗa, ayoyi guda huɗu Allah ya fara buɗe Bakara da su akan muminai. Kaji ikon Allah, ayoyi huɗu sun gama maka komai, saboda ɗan uwanka ne masoyi. In kana da hankali, wa'annan ayoyin sun gama maka wa'azi. Ayoyi biyu rak a Bakara, sai Allah ya ciko su, su ne cikon. Sai Allah ya yi magana kuma da kafirai kai tsaye guda biyu, saboda baka da matsala da munafika kafiri. Kai waye? Ni kafiri ne. Kana da matsala da shi? Lokacin sallah in ta yi, ba za ka ce zo mu yi sallah ba. Lokacin shawari in ta yi, ba za ka ce zo mu yi shawari ba. Lokacin cin abinci in ta yi, kai ka san wanda kake zaune da shi, in makwabcinka ne, in me bai ɓoye maka aƙidarsa da cikin zuciyarsa ba, ya ce maka ni arne ne, Ni arne ne, ai an gama matsala. Aya biyu rak Allah ya gama. Amma ayoyi guda 13 Allah da ya fara magana akan munafuki bai bari ba sai da ya kai shi bango. A hakan ma fa har aka gama Bakara, har aka shiga Ali Imran, har aka shiga cikin Nisa'i, har aka shiga cikin Ma'ida, har aka shiga cikin An'am, har aka shiga cikin wato ainihin A'raf, Anfal, har aka shiga cikin Suratul A'raf, har aka afka cikin Tauba, wallahi sai da aka fede burgu har wutsiya akan munafiki. Kai, Qur'ani ta fi lalata al'amarin munafuki sabida illarsa ba ƙaramin illa ba ne, zai jima yana yi kuma ba za ka san shi yake ba. Kuma shi munafuki masoyi ne, kullum masoyi ne shi. Kuma shi munafuki kullum shafaffe ne da mai. Jama'a, ku dinga gane inda nake kai hankalinmu. Kullum munafuki shafaffe ne da mai kuma masoyi ne, harcensa kuma zaƙi take da shi. Kafin ka gane shi wani har a mutu wallahi ba da a gane munafiki ba ne. Yasa manzo Allah ma da ya rasu ya rayu da wasu bai san ma munafukai ba ne, sai a lahira ne Allah ya ce zai tona asirin su a cikin Suratul Hadid. Allah ya tsare mu da munafuki. Allah ya sa duk taron nan ba munafuki. Addu'an da nake mana kenan, domin munafuki in dai ka samu kanka cikin munafukai ka samu cuta a rayuwarka, ka samu cuta. Shi yasa kun ga Allah ya ce waɗannan munafukan kai baka san su ba. Kuma Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan kace musu karfa ku yi barna a doron ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu fa ba barna muke ba, mu fa masu gyara ne. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, su din lallai su ne mabarnatan, walakin la tash'uruna, sai dai ku ba ku sani ba ne, walakin la yash'urun, sai dai su ba su sani ba, su din su ne mabarnata, su ne mabarnata. Amma da su ce maka su ɗin gyara suke yi, amma wallahi barna suke yi. Kuma shi munafuncin wanda ke gindin malamai yakan je yayi munafunci ne daidai da ilimi. Zai yi munafunci sai ya haɗa aya, zai yi munafunci sai ya haɗa hadisi, zai yi munafunci sai ya haɗa abinda Allah ya ce, abinda manzo Allah ya ce. Tunaninka ba zai taɓa kawo maka munafunci yake ba, saboda ya yi mata dajiya, munafuncin ya mata ado da munafunci da aya, ya yi mata ado da aya, ya yi mata ado da hadisi. Me dalili? Sabida iyawa da ƙwarewa. Ina fata mun fahimta, ya iya ne. Alhamdulillah, ya gafirullahu lana wa lakum. Ya iya munafuncin ne, shi yasa yake mata ta ilimi. To wallahi waɗanda kuke zaune a gindin malamai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina cinna fitina, ku daina haɗa daru, ku daina ƙoƙarin cimma burinku sakamakon kuna jin haushin wane, bari ku haɗa wane da wane, sakamakon kun tsani wane, bari ku haɗa malam wane da almajiransa. Wallahi ku ji tsoron Allah, akwai mutuwa, akwai kuma ranan ƙin dillancin kura, akwai ranan da kuma ranan da za a sha kunya, akwai ta, tana nan tana zuwa. Allah sai yayi aikinsa. Duk wanda baya son a zauna lafiya, aikinsa kenan ya cinna rikici tsakanin ɗan uwa masoya. Wallahi na rantsi da Allah, shi ma ba zai zauna lafiya ba, saboda Allah sai ya jarabce shi, sai Allah ya kawo masa wata bala'in da ba zai iya da ita ba. Amma wallahi akwai gaggagaggan munafukai, wani ya tara uwar yayi a kumatin shi, ta annabi ba yayi ya tara ba, gemu ya tara. Kai kuma ka tara su saboda kai tsiyarka, kai tsiyarka. Gemu sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tana hana ƙarya in kana da mutunci saboda darajar manzon Allah, tana hana munafunci saboda darajar manzon Allah. Sifa ce ta mutanen kirki, amma mutumin banza ya je ya rataya. To kayi abu in kana da kayi don Allah ne, to insha Allah da ka samu lada. Amma mu abin da muke gudu shine mutum ya je yayi aikin da zai je aljanna kuma ya maida ita aikin wuta. Wannan shine illan da muke tsoro.
Da haka hattara malamai, duk mutumin da ka ji harshensa ta fi zaƙi, ka kiyaye shi. Yawwa, a kiyaye 'yan kuskus, za su kai su baro, su haɗa fitina wanda ba da a san iya ƙarshenta ba. Wannan abin ina jin akwai wanda suka taɓa mana ne koya ne kan yana ƙara da baya yi. An gane? Don haka mu shiga hankalinmu, mu shiga taitayinmu. Sannan almajirai munafukai, wallahi kuma ku ji tsoron Allah, ku kun san kanku, ku cire hasada, ku cire nunkufarci. Idan wani Allah ya ɗaukaka shi a kanku, ku yi haƙuri, Allah ne ya ɗaura shi, ko ta ɓangaren ilimi, ko ta ɓangaren koma menene, to ku yi haƙuri, ku nema agun Allah. Shi ba nema ya yi ba, Allah ne ya bashi. To don Allah ku yi haƙuri. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kansa wa Allah, to Allah zai ɗaga shi. Amma hasada sa mutum take yayi ƙasa, munafunci mai da mutum ƙasa take yi. Yau an juya, munafuki ne yake cewa wa mai gaskiya munafuki, shi yana gujin wannan sunan kuma ya san shi munafuki ne, sai ya ce maka kai ne munafuki. Kuma ba wani abu ba ne, bari in ba ku misali. Alal misali, malam, da a ce iya kuɗin nan daga wajen Malam Murtala zuwa kewayen nan wajen babu waɗannan dattawan, za ku haɗu ku ce bari mu haɗa makirci mawane. Kun haɗa kai, ina ce ko za a yi wata tsiya ce, ko za a yi wata cin kuɗi. An fahimci wannan bayanin? Ko za a yi wata wuru-wuru, sai aka haɗa kai. Kai a cikinsu sai ka bijire, kai but ka fita. Kana fita ɗin nan sai ka je ka samu wane, wane, to kai hattara, ga wata abin da ake yi, sai ka tona asirin waɗannan guda tara ɗin nan, kai ka fita, kai ne cikon na 10, sunanka a wajen su munafiki. Ba haka ba ne? Aikin Allah fa kai, amma wai kai ne munafiki, kuma su ɗin ne fa munafukan. Wato munafunci ne mummunan abu ne, kowa baya so. Kuma mutum yana tsoron kafin ka ce masa kai ne munafiki, shi yana ƙoƙarin kai da kai gasken bari ya manna maka sunan. Wallahi shine iskancin mutanenmu. Kuma masu addini su suke irin wannan abu. Masu addini su suke irin wannan. Kuma su taru su yaƙe ka, su taru su ce da su wawuri kafanka, su ɓata sunanka a can, su ɓata sunanka a can, su ɓata sunanka a can. Wallahi aikin da wasu suke yi kenan. Shi yasa kullun nake cewa mai da'awa kwaɗayi ba tashi ba ne, kwaram ba tashi bace, sana'a ce tashi. Sana'a ce tashi. Mai da'awa kar ya tsaya kwaram, don ya zama independent, ya zama mustaqillun bi nafsihi, ya zama tsayayye akan kafafuwarsa, shine abin da ake buƙata. In ba haka ba da ka lalace. Duk kwaɗayi ne fa take jawowa mutum ya je ya zama ƙuda. Garin zama ƙudan kuma ka zama ƙudan kai baka sani ba, kai he daga baya ka gane cewa kai ƙuda ne. Lokacin da kuma ka zama ƙudan, wanda yake gudun ya zama ƙudan sai ka je ka ce masa dubi wawa ƙuda. Kai ne fa ka faɗa cikin sakawai, ana fa ƙoƙarin ciro ka, kashi gabaki ɗaya ta lume ka gabaki ɗaya, hannunka ma da ƙyar ake nema a jawo ka, kuma an jawo ka kanka ka ɗan yi digilgil, ka gane kana cikin sakawai ka lume, kuma sai ka ga wani yana ƙoƙarin ciro kai, ka ce dubi wani wawa ya taka kashi a waje. Ba wawa ba ne kai? Kai fa kake cikin sakawai, ka lume tsulundum, kuma ka ɗago, da ka ɗago kuma sai ka ga wani ya taka kashi da slippers ɗinsa, wata ‘yar gutsiri ce, sai ka ce ha, kuma sa dariya da Allah, dubi wani wawa ya taka kashi. Kai ne a cikin kashi kuma kake ce wani ya taka kashi, ka ji wawa. To shi illan munafiki wawan mutum ne, wawa ne. Na fata mun fahimta. Domin muna son mu yi gyara ne, gyara muke son mu yi. Ku daina munafunci, ku daina haɗa malamai da masoyansu, ku daina munafunci, ku daina hasada, ku daina zindiƙanci, ku daina haɗa malamai kuma faɗa. Ku dinga yin abu don Allah. Addinin nan na Allah ne, manzon Allah kuma na al'umma ne. Allah ya turo shi, Allah ya turo shi, ya ba da kyautansa a al'umma. Aikin Allah za mu yi, mu daina juya aikin Allah da sunan munafunci.
Mu daina juya aikin Allah da sunan hasada. Ai kwalliya wa hasada ta zama sunna, ai kwalliya wa munafunci kuma a kira ta sunna, ai kwalliya wa zindiƙanci a ce mata wannan da'awa ce irin ta manzon Allah. Ina ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Munafunci munafunci ne, hasada hasada ne, nunkufanci nunkufanci ne, zindiƙanci zindiƙanci ne, fajirci fajirci ne. Sunna gaskiya ce. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sa mata karkata ba. Qur'anan arabiyyan ghairi dhi iwajin, ghairi dhi iwaj, laysa fiha iwaj, laysa fiha iwaj. Ba kwana a cikin Qur'ani. Shi ko munafiki kwana yake da shi. Allah ya tsare mu da munafunci. Sannan bugu da ƙari, ƴan uwa, ku sake ina haskaka mana ne. Na dawo cikin gida ne na yi gyara. Gida ne mu na sunna, mu gyara ta tukunna kafin mu yi kan ƴan bid'a. Ko ba gaskiya ba ne? Gida na dawo na sunna mu yi gyara. Waɗanda suke kewaye da manya-manyan malamai, ku daina haɗa malamai da almajiransu. Ku daina haɗa malamai da almajiransu, masoyansu. An fahimta? Ku daina, ku fito da gaskiya. Ku daina yaƙin sunkoro, ku daina yi. Mu an da mu yi ƙarara muke yi, kowa ya san Afakallah ƙarara nake, wallahi bana ɓoye wani abu. In abu a nan ta ina take, to ka jira da ka ji na faɗa maka. In ka gana ajiye ta, to na wucin gadi ne, ɗayan biyu ne: ko in yi haƙuri, ko kuma ina jiran tsiyarka in bata ƙare ba, to ni kuma in yi kanka. Haka nake. Amma ko meye ni a fili ne. Maganan ciki ba magana ba ce, a fito fili a gaya mana in an isa. Ba wai da ka tsaya kana yaƙin sunkoro, ka je can ka cinna wani magana da dogon bakinka kaman jalbi, ka sake zuwa can ka je ka yi wani magana da tsinin bakinka, ka ce jaba sa baki a bar maka ko. To ka sani, ku san da waɗanda kuke yi, ku ji tsoron Allah. Almajirai, ku daina munafunci, ku daina hasada. Yawwa, in wani ya ɗaukaka a kanka, ka yi haƙuri, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Ka ji munafuki, to ka mai da hankalinka. Wannan wata daga ce ta gyara. Yawwa, daga ce ta gyara. Kai mai tsinin baki, ka daina wannan aikin, na 'yan wuta ne, ka daina yi. An hana ka, ka daina yi, saboda aikin banza ce. In ka ƙi, wallahi za ka sha kunya, za ka sha kunya, kuma za ka ji jiki. Wallahi wata rana sai ka gagara fitowa daga ƙofar gidanku, za ka yi zamanka, ba za ka yi fita zunzurutun kunya. Haka munafunci bayi da kyau. Na dawo gida Ahlus sunna, na mana nasiha, mu ji tsoron Allah. Zan fita waje cikin 'yan bid'a kuma. Alhamdulillahi, mu Ahlus sunna uwarmu ɗaya ne, ubanmu ɗaya. Duk wanda yake kiran kansa a sunna, to uwarmu ɗaya kuma ubanmu ɗaya. Kuma kowa ya sani, kalman sunna ba izala bace. Izala daban, sunna daban. Mu nan mu musulmai ne, Ahlus sunna, kuma ba ma kiran kanmu da wata ƙungiya, kuma ba ma ita, ba ma ita. Mu musulmi ne. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ba ma kan wata ƙungiya kowace ce, amma muna kalman sunna. Ka je kai ta ƙungiyancin ka can ta matse maka, amma mu nan mu Ahlus sunna ne, kai ma mun yadda da sunnarka. Ina fata mun fahimta. Da haka in nace Ahlus sunna, na tara su. Sheikh Mai Kwano Ahlus sunna ne, ku ce mun ɗaya. Sheikh Bello Yabo Ahlus sunna ne, ku ce mun biyu. Sheikh, baran kira sauran sunan ba, an ki a kira kai. Yawwa, ka san yan fasara. Amma dai Sheikh Idris, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ma Ahlus sunna ne. Ku ce mun nawa? Hudu ne? A ku faɗi gaskiya. Guda nawa na ambata? Ya kamata ya zama uku, wuturi ne ko? To ya isa haka. Sauran ma duk Ahlus sunna ne. An fahimta? Yawwa. To dukkanmu da iyayenmu da abokanmu Dukkanmu Ahlus sunna ne, kuma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Da'awan wancan da'awarmu ne, da'awan wancan da'awanmu ne, kuma dukkansu malamai ne kuma iyaye ne, Allah ya ƙara musu daraja. Ana kuma samun misunderstanding tsakanin wato malamai, wannan yayi faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, har ɗan ya shiga ciki. Kuma kar ka taɓa tunanin an rabu har abada. Za a zo a haɗe kuma za a daidaita kamar yadda an shayi kuma a haɗe a daidaita. Allah kuma ya ƙara daidaitawa. To alhamdulillahi, an samu daidaito tsakanin Malam Abdul Wahab hafizahullah, Imamu ahli sunnati wal jama'a, da kuma malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. An samu daidaita kuma duniya ta shaida. Allah kuma ya ƙara daidaita su. Zan yi addu'a Allah ta'ala ya bawa Malam Abdul Wahab Kano lafiya, Allah ya ɗaga shi, Allah ya ƙara mishi lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara masa shekaru masu tsawo akan shekarun da yake ciki dan mu ta ganin sa muna jin daɗi. Allah ya ƙara masa daraja. To sannan kuma malam shi ma Allah ya ƙara mishi lafiya da tsawon kwana da daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka shi shi ma. Dukkan malaman abin da muka roƙa mu waɗannan guda biyun su ma dukka Allah ta'ala ya musu. To sai kuma wani babban munafuki Maɗatai, ko ba ku gane shi ba? Babban munafuki Maɗatai a ina yake? Gayi can. Abin mamaki, wannan sulhu da aka yi, ina fata mun fahimta, kafin in kai nasu, kun san abokina da muka samu matsala da shi ya yi mun martani, ni ma na masa martani. Ai kun san shi ko? To Malam Adam Abdallah ko? To shi ma jiya akwai ɗan uwa daga Jos, Sheikh Malam Nazir, ya taho daga Jos ya ziyarce ni, mun jima da shi a nan, mun tattauna har mun yi bidiyo. Sulhu ya faru tsakanina da ɗan uwana kuma mun haɗe, muna nan kuma akan tafiyan sunnan tare da kuma iyayenmu, malamanmu suna tsakaninmu. An fahimta? Dama ƙauna ce, kuma dama akwai ƙaunan. Kuma duk raddin da kaga Ahlus sunna sun yi, ka kai wa ɗan uwanka ya kai maka, duk dan a gyara ne. Ba munafunci a tsakaninmu. Ko akwai munafunci? Ba munafunci. To alhamdulillah. To mun yi wa juna raddi kuma an yi sulhu. To ƙarƙashin wannan, abinda nake kiran hankalin mutane, duk wanda ya fito a matsayina ya ce wai bari ya yabe ni ya zagi Malam Adam Abdallah, to ni ma sai na rama masa, sai na gwale ka indan ni kake, kai munafuki ne, ba ruwanka da wannan faɗa. Ina fata mun fahimta. In kuma bayan an yi sulhun nan wani ya zo ya yi magana, ka tabbata munafuki ne, kuma ban saka shi ba, ban kuma umurce shi ba. Kar kuma ka ɗauka shi kaɗai ne, akwai waɗanda suke gefe sun mai da shi wawa ne suka sa shi wannan magana, kuma hassada ne da suke ji da shi da kuma san a tada fitina. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Kun ga Allah ya faɗa, duk lokacin da aka samu su su kunna wutan fitina suke, sai Allah ya kashe ta, a kunna sai Allah ya kashe ta. To aikin munafuki kenan. Duk ran da ka ji wani ya mai da martani a madadina, ka turo min link din, kai kuma da ka ga a gabanka zan buɗe data in sa a buɗe min kyamara in ci mutuncin shi, in gwale shi, dan iska mutumin banza. Ban yadda a ci mutuncin dan uwana akan sunna ka yabe ni ka zage shi ba. Ƙarya kake, ba sona kake ba. Ina fata mun fahimta. To wannan muna kira ga dukkan ƴan kucuku ba mu waɗanda za su zo su yi tadakhuli a cikin wannan al'amari. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Jama'a, an fahimci wannan saƙon? To sai saƙo na ƙarshe da nake son in isar, wanda nake ganin Abu Sumai ya tsaya a yanzu yana gwada time yayi. To kun san mukan ɓata lokacin sallan, kuma na ga wasu ma yanzu suke tattahowa. In mun yi sallah ta iya wasu kuma su rasa sallah. Ko za mu yi haƙuri mu tada sallan mu a haka? Ga mata ma na ga wasu na ta shiga, yanzu wasu suke ta shiga, saboda kun san mun ɗan yi huɗu ba mun jajja lokaci. Ni kuma ina son in gyara time ɗin, mu ɗan ƙara minti 3 ko?
Yanzu ai wanda suke tahowa za su ɗan ƙara rugawa. Mu yi sallah kawai? To shi Maɗatai da ku ji mu, da ku ji mu a Rigasa. Insha Allahu Rabbi. Za mu warware makircin Maɗatai. An fahimta? Yawwa, za ku ji mu a Rigasa TV na YouTube. An gane? Da in Allah ya so da mu warware makircin shi da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ban taɓa kula Maɗatai ba, amma a yanzu insha Allahu Rabbi za mu yi kan Maɗatai. An fahimta? Za mu fidda munafuncin shi da kuma irin tarihin iyayensa munafukai na farko. Allah ya ba mu sa'a. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wannan abin ina ce ka duba ba wanda yake kashe ko? To. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، لا سيما أهل السنة والجماعة، ائتلفوا ووحدوا كلماتكم، وحدوا كلماتكم، لأنكم على الحق. لا يضركم من خالفكم، لا يضركم من خذلكم ولا من خالفكم، لأنكم على الحق. فكل من يقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم فهو على الحق، فكل من خالف الرسول والصحابة فهو على البدع، فهو مبتدع. لا يضركم أمر المبتدعين، لأن المبتدعة هم الذين ينشئون الفتن بين الناس. هؤلاء المبتدعون والله هم الذين ينشرون ويوزعون الشرور بين أهل السنة. انظروا إلى ما يحدث في هذه الأيام وفي أسبوعين الماضيين وفي ما إلى ذلكم شوي ذلك. والله الذين بدأوا بإنشاء هذه وتوزيعه بيننا، والله، والله أهل البدعة. انظروا إلى مطاطي، مطاطي هو منافق جدا خالصا، منافق جدا خالصا، لم يتكلم في أثناء الردود الذي يحدث بيننا، لم يتكلم إلا بعد أن صلح الأمر، إلا بعد أن صلح الأمر والتصقنا بأنفسنا، وصار الأمر كما كان من بداية الأمر من المحبة. وها هو بالأمس قد خرج ويمدح شيخنا عبد الوهاب، ويمدح بعض الطلبة الذين كانوا في كانو، وينكر علينا، حتى إنه ينسبنا إلى هؤلاء الحزبيين الذين ينشئون الفتن بين الناس، يعني بوكو حرام. والله من كلامه الفاسدة، من كلماته الفاسدة، يتكلم كأنه تقي، وفي الحقيقة سوى ذلك. والله هؤلاء المبتدعة هم رأس الفتن. والله، والله، منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وفي أمامه، والله أجداد هذا الرجل بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم ما زالوا ينشئون الفتن بين النبي وأصحابه. هذا أمرهم. فعلى كل عالم من علمائنا أن يهتم بكلام هذه.
أن يهتم بكلام هذا، فعليه أن يكون ذا عمق النظر في كلامه وفي كلام هذا الزنديق الذي كان في كانو. إنه زنديق جدا، زنديق جدا، منافق خالصا في نفاقه. وها هو يقول: أهل السنة قد تركونا ويردون عليهم، وها هم كذا وكذا وكذا، ونحن نحتفل بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. شف إلى هذا المنافق، شف إلى هذا المنافق، انظر إلى هذا المنافق. هل تستطيع أن تدفع عن نفسك في قولك إذا جالسناك ودعوناك للمقابلة؟ والله لا يستطيع. لكن خرج أمام الناس ويفسد بين الناس ويريد أن يوقع الفساد بين الناس. أما إذا سألته: لما فعلت هذا ولما تقول كذا وكذا وكذا وتمدح شيخنا عبد الوهاب، لما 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 لما؟ ويقول: والله إني لا أفعل ذلك إلا للإصلاح، لا أريد الإفساد. هكذا يقول. وإذا سألته يجيبك بذلك. أما إنه والله كاذب، يعلم على أنه منافق، والله يعلم. انتبهوا أيها الطلبة، فيما أرى أن الأمر يطيل بنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.